Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV, tasha mai albarka da take kawo muku karatuttuka na malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi da kuma nasiha ga al'ummar musulmi. A yau insha Allahu wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku wata tattaunawa ta muƙabala, yacce wata tattaunawa muƙabala ta kasance tsakanin Sheikh Ahmad ɗan Maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da kuma Sheikh Jafar Mahmud Adam, wato Malam Jafar kenan. Wata tattaunawa da ta kasance a lokacinsu wanda malaminmu Imam Sheikh Mustapha Adinga ya baya kawo mana, inda aka yi wata tattaunawa tsakanin su wa'annan malamai guda biyu. Inda a lokacin da Sheikh Jafar yake raye ya kasance na karatu a nan gidan rediyo na Kaduna, sai ake masa tambaya akan hadisi, wani hadisin da yake nuna tawassali ga manzon Allah, yake nuna hujjar yin tawassali ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inda nan take Sheikh Jafar ya rushe wannan hadisin, ya ce ai wannan hadisin bai inganta ba, ba daidai ba ne ba. To kwatsam a daidai wannan lokacin shi Sheikh Ahmad ɗan Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi shi ma ya kunna rediyo yana jin wannan program ɗin. Bayan an yi program an ƙare, Sheikh Ahmad ya ce kai, shi ba zai bar wannan magana ba, hadisi ya inganta, ingantaccen hadisi, amma Malam Jafar ya fito ya ce hadisin tawassali ga manzon Allah bai inganta ba, ba zai yiwu ba. Sai ya nemi Sheikh Jafar. Ya tattara abokansa haka suka je har masaukin Sheikh Jafar, wato gidansa inda Sheikh Jafar yake sauka a Kaduna, suka zauna, suka yi sallama, aka yi musu iso, suka zauna a sitting room, aka zauna zaman tattaunawa. To wannan dai ɗan tahaliki na baku kaɗan da highlighting kaɗan daga cikin yacce abin ya yi kaya. Yanzu zan bakku da malam, Allah yadda za ku ji cikakken bayani yacce abin da ya kaya insha Allahu. Allah ya ƙara nuna mana gaskiya ya ba mu ikon jinta. Bara mu bakku da malam ku ji yacce abin ya kasance. Amma kafin nan, da Allah ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, musamman sababbin zuwa wannan tasha tamu, sai su zo daure su danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma Allah a yi sharing, a yaɗa wannan karatun don al'umma su ji, su je su amfana. Sannan a yi ƙoƙari a danna mana like. Bara mu haɗa ku da malam ku ji yacce abin ya kasance. Malam, bismillah.
Ya yi doguwar magana kan hadisin. Wani abu ya taɓa faruwa a ƙasar nan shekaru baya kamar 20 da wajen 30 da yanzu zan iya cewa 20 da wani abu haka. Duka wanda ƙadiyyan ta faru da su, su biyu, Allah ya ji kansu, sun rasu. Wani malami a ƙasar nan ya yi suna ƙwarai. Shi a Kano yake, amma yana zuwa Kaduna ya gabatar da program duk ranar Laraba kamar irin wannan ranar. In ya gabatar da program din zai a gidan rediyo, za a bugo waya ana masa tambayoyi, shikenan. Zai gabatar da program kuma za a mai tambayoyi. Sai wani ya bugo waya, irin waya na gidan rediyo da ake bugawa, sai ya tambaye shi, ya ce yana mai tambaya akan hadisin tawassuli da ake faɗa. Kafin mai maganar ya gama maganar, sai wannan malamin sai ya kada baki, sai ya ce kai, wannan hadisin hadisi ne da ifi wanda yan bid'a suke riko da shi, suna cewa za a iya kamun kafa da annabi ba, ai bai inganta ba, hadisin nan bai inganta ba. Shikenan kawai sai aka wuce magana. Shikenan kawai, to mai tambaya na gaba bismillah. Shi ya ɗauka ta sha, ma'ana ya ɗauka ruwa ta sha kenan, ya riga ya ɓata hadisin. Saboda haka da jahilan gari wanda ba sa zuwa makaranta, da an yi magana sai su ce ai malam wane ya ce hadisin bai inganta ba. Shikenan da haka sai a raba mutane da manzon Allah. To an yi program ɗin akan kunnen ɗaya daga cikin ‘ya'yan Maulana Sheikh Dahiru Usman, shine Malam Ahmad. Wannan ma ba ta yi. Shine Malam Ahmad, Allah ta'ala ya ji kansa ya ƙara masa rahma. To Malam Ahmad akan kunnen shi Malam Ja'far Muhammad Mahmud Adam ake cewa ko?
Malam Ja'far akan kunnan Malam Ahmad Ja'far ya gabatar da wannan program na gidan rediyo. To Malam Ahmad kuma Allah ya yi shi wani irin mutum ne mai naci. Duk abin da ya sa gaba, bawan Allah sai ya ga ƙarshen wannan abin. Aiko da jin wannan sai ya ce, ai ni kuwa duk inda gidan Malam Ja'far yake yau a Kaduna sai na nemo inda yake sauka. Aiko ana gama program kamar da awa ɗaya, ya ɗau wasu abokan shi mutum biyu ko uku, ina zaton kamar yadda yake gaya mu. Ya tafi gidan abin da suka tafi neman unguwar da Malam Ja'far yake sauka. Suka samu ku aka isar da su gidan shi, aka musu iso, suka jira ya sa aka su citron, suka zauna. Ya fito, da ya fito ya zauna ya gaisa da su, suka ce su ɗaliban ilimi ne, suna sauraron programs ɗinsu, saboda haka suka zo, sun ji an ce ya zo Kaduna, har ma ɗazu ya gabatar da program a gidan rediyo, suka zo su gaishe shi. Ya ji daɗi, ya fara hira da su. Kai, ya sunanka? Ya ce ni sunana, Malam Ahmad ya ce kan in ce Ahmad Tahir Usman ya gano cewa ni ɗan Shehu Ɗahiru ne. Malam ya ce sai na canza tsarin sunan, sai na ce sunana Usman Ahmad Tahir, Usman Ahmad Tahir, wani abu dai haka yayi birkita sunan. Kai kuma ya sunan ka? Yace ne kuma sunana Naziru wane Gombe, sunana wane wane ɗayan. To me ka ku? A mun zo mu tattauna kuma mu gaishe ka, amma dai akwai hadisi da aka yi tambaya akai, ba kai ƙarin bayani ba, ka ce hadisin da'ifi ne, shine muka zo mu tambaya akai. Sai ya ce eh, wannan hadisin na Usman bin Hunayfin ba wanda Imam Tirmidhi ya rawaita. Sai ya ce ai malaman hadisi sun ce wannan hadisin da'ifi ne, ko me kuke tambaya akai kuma? Sai malama ya ce sai na tambaye shi, na ce mishi a cikin malaman ilimi, wato ina so in gaya mana wannan hikayen ne don mu gane abu biyu. Abu na farko shine khiyana ilmiya, khiyana wato ha'inci na ilimi da waɗansu wanda ake kira malamai sukan yi, su ɓoye wani abu cikin abin da ya kamata a sanar da al'umma dan manufarsu. Khiyana ilmiya kenan. Na farko kenan nake so a gane. Abu na biyu da nake so a fahimta na kawo wannan kissan shine a gane cewa raunin bincike da raunin rashin karatu shi yake sanya ake inkarin abubuwa ma'alumu min addini bil darura, kamar su tawassulin da sauran abubuwa, ga su ingantattu shimfiɗe cikin Bukhari, shimfiɗe cikin Muslim, shimfiɗe cikin Sunan, amma sai wani malami ya zo ya ce maka babu, ba a yi ba, bai inganta ba, ba za a yi ba, kaza kaza, saboda mutane ba su karatu. To malama zai ce mun, sai na tambaye, sai na ce akan kalla, ko za a gaya mana cikin malaman hadisi wanda ya raunana wannan hadisin? Malama ya ce ina faɗan wannan sai na ga fuskar shi ta canja, ya san cewa to wannan yaron lallai. Ya ce kawai sai na ga fuskar shi ta canja. Ya ce sai ya yi shiru. Malama ya ce da ya yi shiru, ya ce aƙalla minti 2 bai magana ba. Malama ya ce kar ya ce mun Albani, ya san da ya ce Albani dama na san, ya san na ya san tun da ya ga na zo, ya san cewa in ya ce mun Albani ba zan yarda ba, dan Albani majruhi ne ko. Ya ce kawai wannan minti 2n da ya yi, ka san malami in ya so cutarka sai dai kai Allah ya isa kawai ko. Ya ce da ya tashi sai ya ce mun akwai malamin hadisi yana nan, sunan shi Ahmad Muhammad Shakir, mutumin Misra ne, ka san yayi aiki akan Sunan Tirmidhi. To shine ya ce wannan hadisin bai inganta ba. Malama ya ce ni kuma da ya gaya min cewa Ahmad Muhammad Shakir ne, malama ya ce sai na ji wani irin daɗi, kamar ka ji kishirwa ka sha wahala, ka wahala, ka yi tafiya mai nisa, ka ji kishirwa, kana sauka a kawo maka ruwa mai sanyi da abinci mai daɗi. Malama ya ce dalili na jin daɗi, Sunanu Tirmidhin da nake karatu da shi ta haƙiƙin Ahmad Muhammad Shakir ɗin ne. Ma'ana dai kamar shi ma Malam Ahmad ba littafin da ya fi sani a ta haƙiƙin Ahmad Muhammad Shakir kamar a ta haƙiƙin da aka yi wa Sunan Tirmidhi sai na Ahmad Muhammad Shakir. Malam Ahmad ya ce da ya ce min Ahmad Muhammad Shakir, sai na ce masa a wanne daga cikin littattafan shi, dan yana da littattafai da yawa, kamar kaza, kamar kaza, kamar kaza, kamar kaza. Sai sake cewa a baka san yayi ta haƙiƙin Sunan Tirmidhi ba? Ai a ta haƙiƙin Sunan Tirmidhi ne, ai an riga wannan magana, ai an riga an raunana ta, yana nan a cikin. Malam ya ce shi a tunanin shi ban san littafin ba ko ba ni da shi. Yace sai na ce masa Allah gafarta malam, ta haƙiƙin Ahmad Muhammad Shakir na Sunan Tirmidhi yanzu haka shine akan shimfiɗa ta, shi na karanta kafin na fito. Ahmad Muhammad Shakir aikin da ya yi akan Sunan Tirmidhi bai zo mujalladin da wannan hadisin ke ciki ba, ya rasu.
Waɗansu da katira ne a Masar a Jami'atul Azhar da daktawa ne da daktawa ne suka ƙarasa aikin, kuma su mara suka zo kan wannan hadisin ba su ce komai, wucewa suka yi. Kun san me faru daga nan? Wannan malamin kawai sai kalma malamin sai ce, kai, to wai ku dawa ma ya ce ku zo wuri na ba ku tambaye ni ba? An taɓa zuwa wajen mutum ba notice? Ina da aiki yanzu haka, ina da bakuwa, ƴan uwata ta zo daga Daura tana jira na a cikin gida, amma na batta na zo, kuna ɓata min lokaci. In kuna son irin wannan mas'ala a tattauna ta, sai ku sanar da ni in ba ku lokaci mu tattauna mas'alan ilimi. Ɗaliban ilimi kamar ku, na ga alama ta mas'alan ku mai tsawo ce. Malama ya ce, a'a, mas'alolin ai da yawa ne ma, amma wannan muke so ko iya ita kai, tunda kana da bakuwa a cikin gida, ko ita wannan mas'alar mu kai ƙarshen ta. Yace kawai sai ya fitittike shi, yanzu a zo wurin shi ba a gaya mishi ba, shi waye waye. Kawai ni yanzu abin da za a yi, zan ba ku number waya na, zan ba ku number waya ta ɗaki na, lokacin babu waya na hannu sai landline. Zan ba ku lambobin waya na guda biyu, zan ba ku na laburare na, zan ba ku na cikin gida. In na koma Kano, zan koma Kano gobe Alhamis, in na koma Kano kawai shikenan ku kira ni daga Juma'a abin da ya gaba, sai mu tattauna sosai wannan mas'alar taku. Suka yi a gama wannan mas'alar yaki, sai ba su lambobin waya landline guda biyu, ya ce wannan ta maktaba ta ce, in ina laburare aka buga wannan za a same ni, in bana nan aka buga wannan za a samu, ina cikin gida kenan. Shikenan suka tafi. Malama ya ce washe gari Alhamis, Juma'a da safe ƙarfe 10 sai na kira. Ya ce to da na kira na laburaren ta gama ringi, malam bai ɗauka ba. Na kira ta cikin gida, ina kira sai aka ɗauka. Ya ce da aka ɗauka muryar mace ce. Wane ne? Sai na ce sunana wane daga Kaduna, malam ya bamu namba shi shekaran jiya da ya zo ya program, ya ce in ya koma Kano bi kira shi. Ya ce sai matar take faɗa tana cewa wai sunan shi wane daga Kaduna, kai ka ba su namba ka ce su kira ka. Ya ce kawai sai ji kwaf an ajiye wayar. A taƙaice har sati ya dawo, malam zai koma Kaduna ranar Laraba ya sake program, bai yadda su yi magana da Malam Ahmad ba. Da ya buga waya cikin biyun nan, duk wanda ya samu in ma da ya ɗauka ya ji shine sai ya aji. Ranar Laraba ta dawo, Malam Ahmad ya ce ban haƙura ba. Akwai wani masallaci a Kano Road da yake zuwa ya program a ran Laraban da daddare. In ya program ɗin gidan rediyo da rana, da daddare sai ya je Kano Road. Malam ya ce kawai sai na je wurin program ɗin, sai na zauna a bayan kujerar shi, sai da na bari an kammala program komai da komai. Malam ya ce an fara tambayoyi, ana tambayoyi, kawai sai na ɗaga hannu, sai aka ce ga wani mai tambaya, sai ya ce to bismillah. Malama ya ce kawai da haka ya je da ya gani kawai sai ya ce sallu ala nabiyil karim. Malama ya ce nace dan Allah ka kala tambaya ta. Ya ce a'a malam, lokaci ya riga ya kure, lokaci ya riga ya kure, lokaci ya riga ya kure, tafiya zan yi, ina da uzuri. Malama ya ce kawai sai ya nuna kaman bai san shi ba, amma kuma ba zai amsa wannan tambayar ba, shi kawai an tashi. Malama ya ce muka biyo shi harurun mota muna Allah annabi ya tsaya mu warware masalan satin da ya wuce. Sai ya ce shi kawai a'a. To haka dai. To wannan hadisin na Usman bin Hunayfin, duk malaman musulunci da suka rawaici wannan hadisin a matsayin riwaya sun ce hadisi ne ingantacce. Hakim ya inganta, duk da na faɗa na ce suna cewa wai Hakim mutasahil, kamar yadda shi ma Jafar din ya gaya ma shi Malam Ahmad a lokacin cewa wai da cewa wai ko dan kaji hakimu, ko dan kaji Hakim.
To alhamdulillah ‘yan uwa, da fatan an ji yacce tattaunawa wannan labarin, yacce tattaunawa wannan ta kasance tsakanin shi Sheikh Ahmad, marigayi Sheikh Ahmad ɗan Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, da kuma marigayi Malam Jafar Mahmud Adam. Da shi an ji yacce Sheikh Ahmad yake ta ƙoƙarin lallai Sheikh Jafar ya bashi su zo su zauna a tattauna, ya nuna masa inda hadisin nan bai inganta ba, amma Sheikh Jafar ya ƙi ya bada wannan damar. Da shi Sheikh Ahmad ya tabbatar da ya san cewa hadisin nan ya inganta. To an dai ji yacce ta kaya. Allah dai nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. Za mu tsaya a nan insha Allah, kamar yacce dai muka faɗa a farko, a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ga sababbin zuwa wannan channel ɗin namu waɗanda ba su samu sun yi hakan ba. Allah fatan Allah ya sada mu da alherinsa, amin. Sai mun haɗu a karatu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.